Bismillahirrahmanirrahim. Tantabara kashi na 9. Mabub sosai yake cikin farin ciki tun daga lokacin da ya je ga Fanan, shi kanshi bai san me yasa yake son ta da yawa haka ba. Nadiya ko 'yar hutu bata ma san yana yi ba, don gaba ɗaya komai nashi masu aiki ke masa. Amma ko ruwa ya buƙata mai aiki ce za ta ɗauko masa. Mabub, kana ganin Hajiya za ta amshi Fanan bayan auren ku? Kar fa zo a haifar da ɗa mara ido, cewar Dr. Bala lokacin da Mabub ya je ya same shi kan batun aurensa. Gyara zama Mabub ya yi sannan ya ce cikin yanayin damuwa, "Doctor, ina son Fanan da yawa, kullum ji nake kamar za a raba ni da ita. Shi yasa ni dai koma menene zai biyo baya, ni dai zan aure ta, zan ci gaba da addu'a kuma," ya faɗi yana kaɗa kai. Good, to ita uwar gayyar in ka aure ta a bata san kai ba ne, ranar da ta sani ya za ka yi? Doctor, please ka daina ɗaga min hankali, ka bani hope, wallahi ji nake kamar zan zare, ya faɗi cikin damuwa. Dafar shi doctor yayi sannan ya ce, "Amini na, ba karya ma ƙwarin gwiwa nake ba, ina so ne ka tanaji ranakun zuwan duk abin da na lissafa maka, kai tunanin way out shine kawai, amini na," ya faɗi yana jinjina kai. Iska ya zuƙa ya fusgar sannan ya ce, "Doctor, insha Allahu zan yi nasara." Allah ya amince, amini na, cewar Dr. Bala yana murmushi. Sun ɗan taɓa hira kamar da auren kamun su rabu. Fanan ko da yaushe suna maƙale a waya ita da masoyinta. Suna cin soyayyar su hankali kwance. Kulawa ta musamman suke ba junansu, dan Fanan gwana ce a fannin soyayya. Gashi bikin sai ƙara matsowa yake yi, wanda Kabir ya mata bayanin ba daga ɗaurin aure za ta tare ba, saboda yana ƙarasa 'yan gyare-gyare, bata damu ba tunda zai aure ta. Bincike ya Kabir ya yi na halayyar Mahbub kuma bai samu wani bayani mara kyau ba, hakan ya janyo ya ƙara son Mahbub ɗin. Ranar da Kabir ya sa don ɗaura musu aure, a ranar aka ɗaura bisa sadaki 500,000. Mahbub lokacin da aka sanar da shi an ɗaura auren ba ƙaramin farin ciki ya ji ba, don har sujjadar shukur ya yi yana zubar da ƙwalla. Haka ita ma amarya Fanan hawayenta sun gaza tsayawa saboda farin cikin da take ciki. Sai da kowa ya watse sannan ya zo gare ta suka zauna a sitting room ɗin gidan nasu. Cikin wata lafiyayyiyar lafaya ta shigo tana baza ƙamshi. Sannu da zuwa gimbiyata, ɗan rakuɓo shi ta yi ita ma tana murmushi, ta ce, "Sannu yarima na." Durƙusawa ta yi har ƙasa ta gaishe shi, ya amsa fuskarsa a sake. Ɗan shiru ne ya biyo baya, sannan ya gyara zamansa ya ce, "Na gode wa Allah da ya mallaka min ke a mazaunin mata. Ina roƙo da addu'ar Allah ya bani ikon sauke nauyinki." Amin, ta furta a hankali. Ba yau zan tafi da ke ba Fanan, sai nan zuwa gaba. Ina so ki zamo mai haƙuri a zaman da zaki yi, don Allah kamin ki tare ɗin kin ji, ya faɗi cikin sigar rarrashi. Murmushi ta yi ta ƙasa da kai ta ce, "Ba komai mijina, Allah ya ba mu zaman lafiya, kar ka ji komai," ta faɗi a tausashe. Ya barta ta koma gida, shi kuma suka nufi da Dr. Bala yana ta kwasa masa dariya kan baƙar fatar jikin shi. Wai dan kawai soyayya ka mai da kanka wani halitta daban, wallahi ba zan iya ba, cewar doctor yana dariya. Kanka ake ji, dan ni wallahi kuntubar ta ce in sai na yi, ka san ya matsayin ta yake a guri na kuwa, cewar Mahabub yana murmushi. Laila ce gunka Majnun, ya bashi amsa yana dariya. A haka dai har suka ƙarasa gida. Ko kusa ko alama Mahbub bai nuna Nadiya aure ya je ya yi ba, da haka bata kawo komai ba ko da ta ga ya jima. Yana taka tsantsan da kowa a cikinsu, shi yasa bata inda asirinsa ya tonu. Ya jima bai hau Instagram ba, da haka yau yayi ra'ayin hawa ya ga me ake yi. Ko da yayi direct message ya samu daga Fanan. Murmushi ya buɗe sosai, dariya ta kama shi, gan ta turo masa hoton ɗan baƙin mijinta da ita, wai ka taya mu murna mu ma mun shiga daga ciki. Dariya yake har da riƙe ciki, kamin ya samu ya mata reply da cewa lallai na yadda bani da wata daraja a gurinki da zaki yi aure ba a gayyace ni ba. Dan Allah ya yi kai haƙuri, auren ne ya zo a haka dan sati 2 kawai aka sa bikin, amma ban ma tare ba tukunna, ta rubuta cike da damuwa. Wani irin aure ne wannan kamar bazawara za a ce ba za ki tare ba? Shiru ta yi bata ce komai ba, shine ya ƙara cewa zan shigo Kaduna gobe, ina so ki zo ki ɗauke ni a masauki na, zan je gun ɗan uwan naki in ji yaya za a yi akan hakan.
Amsawa ta yi da to yaya. Daga haka suka yi sallama ya sauka yana dariya. Ita ko jikinta ne ya sanyi, ta ya za ta je gun shi, shi ba muharramin ta ba. Yanke shawarar ta sanar da mijinta ta yi dan ba ta son ta yi mistake irin na da. Wayar Haisam ta kira, aiko Mahbub na ganin kiranta ya kwashe da dariya. Sannan ya ɗaga. Baby, ya aka yi ne? Ya faɗi yana murmushi. Gaishe shi ta fara yi sannan ta yi shiru. Baby, na je ki baki da kuzari, lafiya kuwa? Dama ina wanda ya taimake ni nan lokacin da ban da lafiya. Ta faɗi a sanyi. Yes, Mahbub ko? Ai mutumin kirki ne. Wataran dai ya kamata mu je mu kai masa ziyara, baby. Murmushi ta yi game da sauke ajiyar zuciya ta ce, to shine zai zo Kaduna gobe gun yaya, kuma ya ce yana tsoron ya ɓace cikin garin, zai sauka a masaukinsa, wai sai in je in zo da shi gida. Ta faɗi cike da tsoron me zai ci. Ga mamakin ta sai ta ji ya ce, kai amma gaskiya na ji daɗi wallahi baby. Da ina gari ma da na zo mun haɗu ai. To ni ma ɗazu na tafi Enugu kan wani aiki na, sai nan da sati 2 zan dawo. Ki gaishe shi ki ce in ji ni. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, to ranka ya daɗe, na gode. Sun jima suna hirar su ta masoya kan su yi sallama. Tun kan ta sanar da Yaya Kabir ɗin shi ya sanar da shi yadda suka yi. Yaya Kabir dariya kawai ya yi don yana hango darin da za a sha in ta gano shi ne mijin nata. Washe gari da wuri ya baro Abuja ya nufo Kaduna. Da misalin ƙarfe 1 na rana ya faka motar shi a harabar hotel ɗin da ya sauka. Ya wuce reception fuskar sa ɓoye cikin face mask. Ya kama ɗaki ya amshi key ya wuce. Bayan ya ajiye kayan shi ne ya kira ta a waya kan gashi ya iso, ya tura mata address ɗin hotel ɗin. Yana kashewa wanka ya shiga, ya jima yana wankan. Sannan ya fito ya zo ya sa gajeren wando da singlet ya harɗe akan kujera yana latsa wayar shi. Fanan ko dogon hijab ɗinta har ƙasa ta saka, sannan ta saka niƙab a fuskarta, ta yi sallama da 'yan gidan nasu ta tafi hotel ɗin. Ko da ta isa harabar hotel ɗin kiran shi ta yi ta ce, ka sauko ina ƙasa. Tunda cinye ki zan yi in kin shigo ki ta zama a ƙasan, ya faɗi gami da jan ɗan guntun tsaki. Ba don ranta ya so ba ta shiga reception ɗin ta tambayi ɗakin da yake, aka nuna mata hanya. Bayan an kira shi a waya an nemi izini. Jiki a sanye ta yi knocking ƙofar, ya zo ya buɗe mata ba tare da ta kalle shi ba. Ta sa kai cikin ɗakin, shi kuma ya mai da ƙofar ya kulle ba tare da ta lura ba, ya sa card ɗin da ake buɗe ƙofar a aljihunsa. Zauna mana, kika tsaya a tsaye kamar soja, ya faɗi lokacin da ya wuce kan kujera ya zauna. Ko da ta ga irin shigar da ke jikin shi, tsoro ne ya kama ta sosai don jikinta har rawa yake. A hankali ta ce tana kallon ƙasa, ka zo mu tafi, yaya ya ce kar in sake in zauna. Tasowa ya cikin zafin nama ya iso gabanta. Aiko rintse ido ta tana karanta duk addu'ar da ta zo bakinta. Muka je Itali da ke mun
Da muka je Itali da ke mun jima ba tare da ke kin san me kike yi ba, ban yi miki komai ba sai yanzu kike zaton zan miki da har kike tsoro na, ya faɗi yana ƙara zuwa kusa da ita. Zamewa ta yi ta nufi ƙofa da gudunta za ta fito. Aiko cak ya sa hannu ya ɗauke ta ya wuce da ita. Kuka take tana so ta ƙwace kanta amma ta kasa har kai ta kan gadon ya kwantar. Duk yadda ta so ta ƙwaci kanta ta kasa, don tuni ya gama cire duk wata sutura ta jikinsu. Ya sami wajen awa 3 yana abu ɗaya bai gaji ba. Sannan sami gefenta yana mai numfashi, ya kasa magana don ko yayin ƙura zai yi magana ji yake kamar zai shiɗe, dole ya yi shiru. Wani zazzafan zazzaɓi ne ya rufe ta da ciwon kai mai tsanani daga kwancen da take. Hawaye ne kawai ke biyo idanuwanta, fata da addu'arta a daidai wannan lokaci bai wuce na kashe kanta ba kawai. Da ƙyar ta yunƙura ta fara mai da kayan jikinta, hawaye na bin idonta. Miƙewa zaune yana so ya rarrashe ta, amma bai son wasan shi ya ɓaci. Don haka kallon ta ya ce, to ina zaki da duhun magariban nan? Kasa ce mishi komai ta yi, ta ci gaba da shiryawa tana ci gaba da kukanta. Bai kula ta ba ya shiga toilet ya tsarkaka jikin shi, zuciyar shi fes sabida gamsuwar da ya samu. Sai da ta gaji ta ce murya a dashi, baƙin macuci wanda bai tsoron Allah, ka buɗe ni in fita. Ta faɗi muryar tana rawa. Kallon ta yana murmushi ya ce, gaskiya ba zan buɗe ki yanzu ba. Durƙushewa ta yi a gurin ta ce, Allah sai ya saka min, wallahi haƙƙina mai zafi ne, mugu kawai azzalumi, kai da Allah, ashe tantirin ɗan iska ne kai. Ka ma fi Fahad tun da kai da aure na
Ko tsoron Allah baka ji. Ambatar sunan Fahad ɗin da ta yi ne ya so saran Mabub, da haka a fusace ya nuna ta da yatsa, ya ce a kausashe, in kika kuma haɗa ni da Fahad wallahi sai na kulle ki. In kuma kina ganin wasa ne ki kuma. Shiru ta yi bata ce komai ba, sai dai kuka. Tun tana kukan har ta gaji ta dawo roƙon shi ya bar ta ta fita, amma bai kula ta ba. Haka yasa aka kawo masa abinci ya yi mata ɗora, ala dole ta ci. Da kanshi ya kai ta bayi ya sa ta dole ta yi wanka, sannan ta yi sallah. Cikin dare bai ƙyale ta ba. Ko da gari ya waye ma sai da ya yi wayo Fanan hawayenta har sun ƙare gurin kuka sai kumburin ido da dashewar murya. Ko damuwa bai ba ya sa ta yi wanka, sannan ya kimtsa ya buɗe suka fita. Fanan da ƙyar take tafiya. Motar shi ya sa ta ya ja suka tafi, ko rarrashin ta bai yi ba. Sosai abin ya bata mamaki ganin ya kawo ta har ƙofar gidansu ba tare da ta masa kwatance ba. Suna zuwa gida ya ce cikin gadara, sai ki shiga kina kuka a gane me kika yi, a samu wani ya faɗa wa mijinki, kanki zaki cuta. Kuma ni a gani na ai masoyinki ba zai bar ki ba ba tare da ke ba, shi yasa na taimaka masa. Shawara na baki, ya faɗi yana ɓore dariya a ransa. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce Allah ya isa tsakanina da kai, Allah sai ya saka min. Tana kaiwa nan ta buɗe motar ta fice ɗauke da jakarta. Ko da ta shiga gida ta yi mamakin yadda ba wanda ya tambaye ta ina ta kwana, sai ma zolayar amarya ta sha ƙamshi ma da ake ta mata. Bata kula kowa ba ta shiga ɗaki ta kulle kanta, ta ci kuka ta ƙoshi, inda kiran wayar Haisam ne ya sa ta yin shiru. Gyara muryarta ta yi ta ɗaga wayar. Tun kan ta ce komai ya riga ta, baby ina kika shiga ne nake ta neman ki bana samun ki a waya. Kukan da ya taso mata ne ta tare da hannunta gudun ya ji ta, a hankali ta ce kaina ke ciwo. Aiko a gigice yake faɗi, kin sha magani kuwa baby? Na sha da sauƙi. Haka dai ta ɓoye masa abin da ya faru har suka yi sallama kan zai kira ta anjima. Tana kashewa ta sake rushewa da kuka ta ce ka yafe min mijina, ba da son raina ne haka ba. Rayuwa ta yi wa Fanan tsanani ko kaɗan ba ta son komai sai tsanar kanta da Mabub da ta yi. Shi kuma Mabub duk sanda ya kwanta da Nadiya sai dai maneji. Tun daga lokacin a mazaunin Mabub bai kuma neman ta ba, sai dai a matsayin mijinta yake kiran waya su gaisa, dan ya ce mata yayi tafiya baya gari shi yasa bai zo ba. Tsawon watanni 2 kenan Fanan bata ga al'adarta ba, wayyo tashin hankali ba a sa masa rana. Da kanta ta siyo tsinken gwaji don ta tabbatar da zarginta. Aiko gwajin farko ya nuna mata positive raɗau-raɗau. Numfashinta ne ɗauke ta yanke jiki ta faɗi a gurin. Jin ƙarar faɗuwar ne ya sa matar Kabir shigowa ɗakin da gudu, sai kanta tana kiranta, wanda jiyo tana kiranta a ruɗe ne ya sa Kabir biyo ta. Ko da ya zo ya ga halin da take ciki bai yi wata wata ba ya sure ta suka nufi asibiti. Suna kan hanya ya kira Mabub ya sanar masa. Sosai hankalin shi ya tashi, zumbur yayi ya miƙe tsaye yana salati gami da faɗin, please yayanmu ka kula sosai a bata kulawar da ta dace, gani nan zuwa, ya faɗi ba tare da ya tuna a falon Momi yake zaune ba. Mabub waye kuma ba lafiya haka? Cewar Momi wacce ke masa tambayar tana kallon Nadiya da ke zaune ta harɗe kan kujera don tare suka zo gaishe ta. Matata ce ba lafiya, ya faɗi ba tare da ya san ma ya faɗi ba. Giyar wake ka sha da zaka ce min matarka, wacce matar taka bayan Nadiya? Ga ta nan zaune lafiyar ta ƙalau, cewar Hajiya a fusace. Firgigit ya dawo setin shi ya ce bakinsa na harɗewa, matarsa na ce Hajiya, ya faɗi wata zufa na keto masa kamar ba AC a falon. Shi waye naka da dan matar shi bata da lafiya hakan zai dame ka har haka? Hajiya ta sake jefa mishi tambayar. Yayan matata ne, ya faɗo a kiɗime dan shi ya ƙosa ta ƙyale shi ya fice daga gidan. Dan Fanan kawai yake son gani ba dogon turanci na Hajiya ba. Yayan matarka kuma kai wai lafiyarka ƙalau kuwa? Cewar Hajiya cike da mamaki. Momi sai na dawo, Nadiya ki je gida in kin gama, ni dai na tafi duba mara lafiyar da hankalina yayi can, ya faɗi. Lokacin da ya suri kiɗin motar bai jira cewar kowa ba ya fice daga falon. Zuwa inda motar shi take ya shiga ya tada ya fice da gudun gaske. Kallon junansu suka yi a tare Nadiya da Momi, sannan suka bi ƙofar da ya fice da kallo. Momi akwai fa matsala ko ke baki hango ta ba, cewar Nadiya kamar za ta yi kuka. Ajiyar zuciya Momi ta sauke mai nauyi sannan ta ce a tausashe, kuma wace iri ce Nadin Baba za mu gano ta kuma mu magance ta da ikon Allah, amma quite sure akwai abin da yake faruwa, but I will find out insha Allah.
Likita ne tabbatar da Kabir cewar Fanan na da ciki na watanni 2. Sosai Kabir ya yi murnar hakan, ya yi wa likita godiya. Ita ko ta farfaɗo amma bacci take sha yanzu kamar yadda likitan ya buƙata don ta sami hutu a kwakwalwarta. Tana bacci Mabub ya iso daga Abuja a kiɗime, sai da ya ganta hankalin shi ya kwanta, zama ya gefenta ya riƙe hannunta. Dagowa ya dubi Kabir a raunane ya ce, "Me ya same ta yaya?" "Juna biyu gare ta na wata 2," in ji likita. Wani irin farin ciki ne ya bayyana a fuskarsa wanda ke tabbatar da cewa cikin ya san nashi ne. Godiya yake wa Allah a bayyane don shi dama target ɗin shi ta yi ciki da yadda ba ma ita ba hatta su momi sai dai su haƙura su karɓe ta, ita kuma ta karɓe shi a mijinta. Yaya Kabir, wannan albishir da kai min, ku shirya kai da mai ɗakin ka, na baku kujerun aikin hajjin bana, ku je ku sauke farali. Na gode sosai. Ya faɗi wasu hawaye na farin ciki na biyo idanuwansu. Godiya Kabir yake har sai da ya rasa kalma a bakinsa, duk da Mabub ɗin na hana shi amma bai daina ba. Sai da la'asar Mabub ya tafi masauki don ya samu ya yi wanka ya yi sallah sannan ya dawo asibitin. Fitar shi ba jimawa Fanan ta farka daga baccin da take yi. Tana farka ta ji kamshin turaren da ta san a jikin Mabub ta ji shi. Bude hanci ta yi sosai tana ƙara shakar ƙamshin turaren don ji ta yi a duniya ba abin da take so da ƙaunar ji irin ƙamshin turaren. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba don jin yadda za ta.